نبينا وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗoma a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofa Wambai a cikin birnin Kano, a wannan yammaci na 25 ga watan 11, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da yau ɗaya ko? Wanda ya daidai da 1 ga watan 6 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda karatunmu na ƙarshe mun tsaya ƙarshen aya ta 4 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Nun. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 5. Sai Allah ta'ala ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Na'am, idan masu sauraro ba su manta ba, a farkon surar Allah maɗaukin sarki ya buɗe ta da abin da muka kira ko kuma abin da ya kira tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ni'imar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ba shi da taɓin kai. Dan sun ce: "Ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun." Lallai ya kai wanda aka saukan masa da Alƙur'ani, lallai kai kana da taɓin kai. Haka kafirai suka faɗa. To Allah ya wannan rantsuwa don ya tabbatar cewa Annabi sallama yana cikin ni'imar Allah kuma ba shi da taɓin kai. Har Allah ya tabbatar masa da cewa lallai yana da lada, ladan da baya yankewa. Kullun duniya ta wayi gari ta tashi, Annabi sallama yana samun lada cikin dare da rana. Sannan Allah ya tabbatar da cewa Annabi yana kan addini, yana kan ta'adu masu girma. Shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa: fasatubsiru wa yubsirun, wa yubsiruna, su ma da sannu za su gani, bi ayyikumul maftun, wane ne yake da taɓin kai? Mana kai kake da taɓin kai ko su suke da taɓin kai? Fasata'lamu ya Muhammad wa saya'lamu mukhalifuka wa mukadhibuka man al-maftun ad-dall minka wa minhum. Da sannu za ka sani ya ma'aikin Allah, da sannu su ma za su sani, su masu saba ma, masu ƙaryata ma, masu ƙaryata ka, wane ne mai taɓin hankali ɓatacce tsakanin kai da su? To da sannu za su sani. Kamar yadda Allah ce: "Sayalamuna gadan man kaddabul ashir." Gobe a ranar alkiyama za su san wane ne maƙaryaci fanɗararre, cikakken fanɗararre, za su gano su ne. Malaman tafsiri suka ce, suka yi wannan ayar fassara da yawa saboda wannan ba'un ta jikin bi ayyikumul maftun. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan bi ayyikumul maftun ba'un din za'ida ne, ma'ana fasatubsiru wa yubsirun ayyukumul maftun. Da sannu za su sani, kai ma da sannu za ka sani, su ma da sannu za su sani. Ayyukumul maftun, wane ne aka fitina da cutar hauka a cikinku? Da haka wasu malamai suka ce wannan za'ida ce. Suka ce ya yi daidai da faɗin Allah ta'ala: ainan yashrabu biha ibadullah. Wannan ita ma ba'unta biha ibadullah za'ida ce. Idan aka ce ainan yashrabuha ibadullah, ya yi daidai. Wanda daga cikin malaman tafsiri suka ce a'a, laysat bi za'ida, Wannan ba'un din ba za'ida ba ce, amma me yake nufi shine bi ayyikumul fitna, wane ne a cikinku aka jarabce shi da fitina? Ma'ana ga zama masdar ne da ya zo a wazani na maf'ul. Da haka ma'anarsa shine wato wanda aka jarrabe shi da cuta ta hauka, to waye a cikinku? Wai wani ya ce hatta idza lam yatruku li'izamihi lahman wala li fu'adihi ma'qula, ay wala li fu'adihi aklan, dan ya tabbatar ma da cewa maftun wato ya zo a waznin maf'ul amma masdari ake nufi, kamar yadda nan ma ya zo ma'qula, ya zo a maf'ul ala wazni maf'ul, amma abin da ake nufi masdar, aklu ake nufi. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce a'a, ita aya idan ka tashi fassara ta zaka fassara ta ne kai taqdirin mudaf ilai. Muna gane ha? Bi ayyikum fitnatul maftuni, za ku gane da sannu za ku gane waye yake da fitinar aka fitine shi da hauka, kai ne ya ma'aikin Allah ko su ne, sallallahu alaihi wasallam. Wanda daga cikin malaman tafsiri suka ce wal ba'u bi ma'ana fi, ba'u din ita ce ma'anarta mai fi. To da haka abin da yake nufi fasatubsiru wa yubsiruna fi ayyikumul maftun, da sannu zaka sani, da sannu za su sani wane ne a cikin wa za a samu hauka tsakanin kai da su ya ma'aikin Allah. Kaga su ne mahaukata, shine mai hankali sallallahu alaihi wasallam. To shine ma'anar fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikumul maftun. Da sannu zaka sani ya ma'aikin Allah, da sannu su ma za su sani, su masu ƙaryata ka, wane ne yake da taɓin kai a ciki. Muna gane na kalmar al-maftunu a nan abin da ke nufi al-majnunu, al-majnun. Wasu malaman suna ba ta wata fassara da suke cewa ma'anar maftunu a nan shine ash-shaytan. Muna gane dama kuma shaidan shi yake, wato daga shi ne ake samu ciwo na hauka. Muna gane ha? Shi sa Allah ya ce da masu cin riba, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. To tsakanin kai da su wa shaidan zai fitina? Muna gane duk wanda aka jarrabe shi da barin gaskiya ya koma kan ƙarya, shine shaidan ya rinjaye a kansa, shine shaidan ya rinjaye a kansa. Shi sa ya ce fasatubsiru wa yubsiruna bi ayyikumul maftun. Da sannu zaka sani, da sannu za su sani wane ne tsakaninku yake da cutar hauka. In an je lahira za a gane, dan tunda duniya take ba taba ganin mai hankali irin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sai Allah ya ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka ya ma'aikin Allah, huwa a'lamu biman dalla an sabili, shine mafi sani ga duk wanda ya kauce wa tafarkinsa, wa huwa a'lamu bil muhtadina, kuma dai shi Allah din shine mafi sani ga dukkan wanda yake shiryayye. To da haka kai ne shiryayye, tunda Allah ya ce kai ne shiryayye, kai ne shiryayye. Tunda Allah ya ce su ne batattu, to su ne batattu, amma kai baka da alaka da bata. Ai huwa ya'lamu ta'ala ayyul fariqayn minkum, Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya sani a tsakanin jama'a guda biyu, kai da su. Allah ne ya san wanda yake muhtadi, wanda yake shiryayye. Wa ya'lamu al-hizba dalla 'anil haqqi, kuma Allah shine ya san rindina batacciya wadda ta kauce wa gaskiya. Muna gane duk tafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake akai shine tafarki na gaskiya.
Duk tafarkin da ya saba wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan shine tafarkin ƙarya, shine tafarkin hauka. Kuma wannan yana nuna ma cewa duk gaskiyarka, duk hankalinka, duk fahimtarka, idan ka zo ka gaya wani gaskiya, ba lalle ba ne yadda, ba lalle ba ne. Sai Allah ya nufe shi da yadda sannan zai yadda. Kai mai wa'azi ko mai karantarwa, abin da kake shine ka faɗi gaskiya. In ka faɗi gaskiya ka gama. Amma ita wannan gaskiyar a sa ta a zuciyar ɗan adam ya yadda cewa gaskiya ce, wannan kuma shine Allah yake yi. Shi sa malamai suka ce muna da shiriya kala biyu: akwai hidayatul bayani, akwai kuma hidayatul tawfiqi. Hidayatul bayani shine kai mutane bayanin gaskiya kai tafiyarka. Hidayatul tawfiqi shine bayan mutane sun ji gaskiya su karɓe ta su aiki da ita, wannan kuma Allah ne yake yi. Shi sa ya ce wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Sai ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Yace da Annabi sallama, lalle kai kana shirya zuwa tafarki madaidaici. Kaga Allah ya ce annabi yana shiryawa zuwa tafarki madaidaici, amma na gurin sai ya ce laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Na ka ce shiryar su bata gare ka, Allah ne ke shiryar da wanda ya ga dama. Kai baka iya shiryar da wanda kake so, Allah ne ke shiryar da wanda ya ga dama. Bayan can Allah ya ce mai wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, sai ka ɗauka kamar akwai contradiction, kamar akwai cin karo. Nan Allah ya ce shiryar ba tasa bace, baya iya shiryar da wanda ya ga dama, nan kuma ya ce yana shiryarwa. Kuma shi Qur'ani babu saɓani. Shi sa Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Inda zaka tintini Qur'ani babu saɓani. Eh, can da Allah ya ce manzo Allah yana shiryawa sallallahu alaihi wasallam shine shiriya ta bayani, yi mutane bayanin shiriya. Shi sa za ga mutanen Makka waɗansu sun yi imani da shi, waɗansu ba su yi imani da shi ba, saboda shi bayani yake. Waɗanda Allah ya yi wa tawfiki irin Abubakar da Umar da Uthman da Ali da sauran sahabbai, sai Allah ya musu tawfiki suka karɓi wannan shiriyar. Amma irin su Abu Jahal, irin su Abu Lahab da sauransu, duka wannan ba musu tawfiki ba, duk da dangantaka su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ba su imani ba. To Allah shine ya san wanda ya kauce wa tafarkinsa, shine mafi sani ga wanda kuma ya zanto cewa yana kan shari'a. Shi isa idan kana neman shari'a, to ka neme ta ta hanyar da Allah yake so ya nema, shine ta hanyar Qur'an, aiki da Qur'ani da Sunna. To idan kai wannan, sai Allah ya ƙara ma shari'a. Walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Waɗanda suke ƙoƙarin su shirya, sai Allah ya ƙara musu shirya kuma ya ba su jin tsoron Allah, ya kula da su subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah ta'ala ya ce
فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda muka ma ni'ima, wato sannan muka baka shiriya mai kakkiya da kyakkyawar ɗabi'a, to fala tuti'il mukaththibin, kada kai da'a ga waɗanda suke ƙaryata saƙonmu, kar kai musu biyayya. Waddu law tudhinu fayudhinun, sun so kaɗan sassauta, su ma sai su ɗan sassauta, ma'ana kaɗan baro shiriya kaɗan, su ma sai su bar ɓata, wato sai su bar ɓata su matso gurin shiriya kaɗan. Wanda kuma addinin Musulunci ba a mai wannan. Udkhulu fi silmi kafa, ku shiga addini gaba ɗaya. Sai Allah ta'ala ce wala tut'i kulla hallafin mahin, kada kai da'a ga dukkan wani mai yawan rantsuwa wanda yake mahinun, wanda yake wato wulakantacci. Idan mun kalli wannan ayar, Allah ya hana kai wa dukkan wani mai ƙaryatawa, mai ƙaryata saƙon Alƙur'ani da Sunna, to kada ka yadda ka mai biyayya, kada ka yadda ka mai biyayya.
Ma'ana kullum zaka tsaya ne akan me? Akan gaskiya. Duk wanda yake kan gaskiya kuma da shi kake tare. Kar ka yadda wani son zuciya, wani ra'ayi ya ɗebe ka bi ƙarya. Za ka yi nadama a ranar da nadama ba ta da amfani. Shine fala tut'il mukaddibin. Malam ya ce wa dalika anna al-kadhiba li da'fihi wa mahanati. Shi mai ƙaryatawa saboda rauninsa da gajiyawarsa, innama yattaki bi aymanihi al-kadhiba allati yastari'u biha ala asma'illahi ta'ala. Kullun yana neman wato ya kare kansa da rantsuwarsa ce ta ƙarya. Shi maƙaryaci wanda zai yi ganganci ya haɗa ta da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi zaga munafikai suna da yawan rantsuwa, suna da yawan rantsuwa. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Kaga sun zo sai ce mun yi imani da kai, wallahi mun yadda kai manzon Allah ne. Kaga sai rantsi. Allah ya ce eh, na san Allah ya san cewa kai manzon sa ne, kuma Allah yana shaidawa cewa munafikai ƙarya suke yi. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadibun. To duk wannan Allah yana ga mana irin wannan kan mai damu bi su. Duk mutumin da zai rantse akan ƙarya, ya san ƙarya yake ya rantse. Duk mutumin da zai ji saƙon Allah ya ƙaryata, to wannan kada kai da'a a gare shi, kada kai da'a a gare shi. Saboda idan kai da'a a gare shi to ka bi hanyar bata. Malaman tafsiri sun fassara kalmar almahinu a nan da Allah ce fala tuti almukaddibin waddu law tudhinu fayudhinun, cewa kafirai suna so kaɗan rage, muna gane ha, su ma sai su rago sai a haɗa tsakiya. Shi kuma addinin musulunci babu wannan, kawai a musulunci ko a haƙura, ko dai ka yi musulunci ko kuma ka bi kishiyar musulunci. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi al-wujuh. Sai ce bisa sharab wa sa'al murtafaqa. Ma'ana wannan magana ce ta gaskiya daga wajen Ubangijinku, wanda zai imani ya imani, wanda ba zai yi imani bai je abin da ya ga dama. Shi yasa zaga ana yin da'awar taqarub baina shi'ati wa ahli sunna, ba zai yi ba. A ce a dan samu dan sassaucin ra'ayi da kusantar juna tsakanin 'yan shi'a da ahli sunna, ba zai yi ba. Tsakanin ahli sunna da kowane dan bid'a ba zai yi ba, kowaye shi. Yanzu in ka ce za ku haɗu da 'yan shi'a ka ɗan rago ku ɗan a zauna lafiya, shi a gurinsa da Abubakar da Umar kafirai ne, kai kuma a gurinka Abubakar da Umar adalai ne. Shi a gurinsa ƙur'anin ka bai cika ba, kai kuma a gurinka naka ƙur'anin cikakke ne, har ma Allah ya mai take da la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Muna gane ha? To in sauran yan bid'a ne, wani yana ganin salati kaza ya fi salatul Ibrahimiyya, kai kuma kana ganin duk duniya babu salatin da ya kai salatul Ibrahimiyya. Saboda na farko Allah ne ya yi wahayinsa ta hanyar mala'ika Jibrilu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya koyar da khaira ummatin ukhrijal linnas. Amma wancan daga nan barki, daga an jiyo a gurin wani, za a ga silsilar babu ba a samu ittisalu sanadi ba. To haka baya da za ku haɗa kai. Wani yana jin cewa shi yana da abin da ya fi alƙur'ani, muku ba mu da littafin da ya kai alƙur'ani, balle ma ya fi shi. To don haka dole sai dai a zo a haɗu akan gaskiya kawai.
In ka ce a samu takarub tsakanin Musulmi da Kiristoci, ta yaya? Duk lokacin da aka ce Allah yana da ɗa, sama da ƙasa suke kece su haɗe a tashi alkiyama. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhiza waladan in kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahman abda. Duk wani wanda ka sani a cikin sammai da ƙasai bawa ne ga Allah. To su ma sun ce Allah ya da. In ka ce Allah yana da, sama da ƙasa suke a wato su kekkece su haɗe kawai a tashi alkiyama saboda tsabagen tashin hankalin an ce Allah na da. Su kuma wannan aƙidar cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Kai ma suna da aƙidar Trinity: God the Son, God the Father and God the Holy Ghost. Wa'annan abubuwan guda uku alloli ne. Maryam Allah, Allah Allah, Annabi Isa ma Allah. To ta za ku haɗa kai? Ba za ku haɗa kai ba. Shi sa Allah ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Suna burin ku kafirce kamar yadda dama can su kafirai ne, sai ku zama iri ɗaya. Shi yasa inda maslaha ba ta yi ba za su yaƙe ku. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yurdukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙa ku har sai sun raba ku da addinin. Shi sa gaba makircin da ba sa mana, ‘ya'yanmu ma sata suke je su mai da su Kiristoci. Shi sa ba za ka taɓa samun mutum mai zaman lafiya, mai san a zauna lafiya irin Musulmi na arewa. A sace ma 'ya'ya babu tashin hankali, a je a mai da su Kiristoci, kana ji kana gani, ba ka da babban da zai tsaya ma, ba ka da gwamnan da zai tsaya ma, ba ka da sarkin da zai tsaya ma, ba ka da ɗan majalisar da zai tsaya ma, ba ka da sanatan da zai tsaya ma. Kawai shi kenan ka sadu da ka bar 'ya'yanka kuma sun zama kafirai. Irin wannan halin shi yasa shugabannin Najeriya suke amfani da kowace irin dama su jefa talakawa a cikin musiba, dan sun san ba za a yi magana ba. Sun san ba za a yi magana ba. Yanzu halin da ƙasar nan ta shiga a shekara ɗaya kawai, shekara ɗaya, mutane sun ga canjin da ba su taɓa gani ba. Mutane sun ga canjin da ba su taɓa gani ba. Kuma a tare da wannan fa sai a zo a dinga cewa ai abin da ya sa mutane suke shan wahala, wai haihuwar 'ya'ya suke da yawa. Wannan ba gaskiya ba ne. Abin da yake na gaskiya shine, akwai mutane a cikin Hausawa 'yan arewa da bai kamata mutum ya mata biyu ba sai je yi. Akwai wanda bai kamata ya mata uku ba sai je yi. Akwai wanda bai kamata ya mata huɗu ba sai je yi. Shi sa Allah ce wal yasta'fil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyakum Allahu min fadli. Waɗanda ba su da wadatar yin aure su kame kada su zina har sai Allah ya wadata su daga falalarsa. Da haka matar farko ma in baka da hali kar ka yi, balle ta biyu, balle ta uku, balle ta huɗu. Amma wani fa sai ya tashi mata guda huɗu kuma ya ringa bin ƙananan unguwanni yana kama haya. Ɗaya kai ta Kurna, ɗaya Rijiyar Lemu, ɗaya ya kai ta Brigade, ɗaya kai ta Ɗorayi. Duk da ma hayar 50,000 50 ce. Ya je tara mata guda huɗu kawai, ba abin da yake musu sai dai su yi ciki su haife, ya musu ciki su haife. Baya tunanin karatunsu na boko, baya tunanin karatunsu na addini, baya tunanin faith ɗinsu. Kaga wannan ba daidai ba ne. Amma mutumin da yake da halin auren mace ɗaya ya aura, wannan ya yi daidai. Shi sa Annabi sallallahu alaihi ya ce man istata'a minkum alba'ata, kaga sai da wadata. Wanda yake da halin biyu ya aura yayi daidai, wanda yake da halin uku ya aura yayi daidai, wanda yake da halin huɗu ya aura yayi daidai. Amma a ce haihuwa tana kawo talauci ba gaskiya ba ne. Abin da ya kawo talauci a Najeriya shine azzaluman 'yan boko. Ba wanda ya lalata Najeriya irin azzaluman 'yan boko. Domin Najeriya ba ta lalace an yi sata, muguwar sata ba, sai da 'yan boko suka fara zama shugabanni. Amma lokacin da za ga 'yan majalisa a Kano da Jigawa, lokacin ana haɗe, wani baya gane motarsa da ike ana ba su mota iri ɗaya Fijo, ba sa gane Wani bai gane wannan motarsa ce, sai dai ko ya cire malam ɗinsa in za a zama majalisa ya ajiye a bayan motarsa. In ya zo ya ga da rigar da malam iri ɗaya ne, hau kayansa. Wani kuma hularsa zai cire ya sa. Masu ɗan ƙoƙari ne suke ganewa da irin kana kaha, wai KNKH, Kano Kafin Hausa, sai ce kana kaha, na ka suke ganewa. Amma da 'yan boko suka zo, shi kenan sai muka lalace. Mutum ɗaya sai sace abin da mutanen Ƙofar Mai gaba ɗaya za su rayu da shi. Mutum ɗaya, to mutum ɗaya sai sace tiriliyan. Na ga waɗansu 'yan gwamnatin baya su biyar a labarai, abin da suka sace shine budget na Najeriya na shekara 2, tiriliyan 10, mutum biyar. Kaga wannan akwai hauka a ciki. To wannan sace-sacen da 'yan boko suke yi da 'yan siyasa suke yi, wallahi shi ne ya jawo talauci, har mutane suke jin tsoron aure, har suke jin tsoron tara 'ya'ya. Amma ba yadda za a yi manzala sallama ya yi kuskure. Duk abin da manzala ya faɗa gaskiya ne. Wani ya zo zai nemi aure, zai auro ta mata ba ta yi wa manzala, ya ce a'a. Ya dawo na biyu ya ce a'a. Na uku da ya dawo zo sai ya ce tazawwajul waludal wadud fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah. Ku ya aure ku hayyafa, dan zan yi alfahari da yawan ku a ranar alkiyama. Dan haka yanzu da a ce Najeriya yanzu mun kai China yawa ne, amma saboda resources ɗinsu sun san yadda suke yi da su, ba ya ishe su a rayuwarsu ba. Mun kai inda yawa ne, ƙasashe ne suka bi mu yawa, amma saboda ba su samu wannan shugabanni azzalumai ɓarayi ba, to kaga rayuwarsu tana da wahala. Amma kalli Najeriya, kusan Najeriya fa 90% na wanda suka yi shugabanci a Najeriya, inda za a bincika sai ka same su da taban sata. A Najeriya ne mutum zai zo sai ce wani ɓarawo, amma gidan da yake ciki na gwamnati ne. Kila abin da ya sayarwa kansa shine 50,000 ko 100,000. Shi wannan ya sunansa, gidan da yake ciki na gwamnati ne, dukiyarsa gaba ɗaya ta gwamnati ce. Ko gida kwata a Ɗorai ko a Rijiyar Lemo bai taɓa ginawa ba, ba shi da shi a tarihi, talaka ne fitik, bai da ko sisi. Amma yanzu yana da manyan gidaje, yana da manyan kuɗaɗe da ya sace. Kuma wannan mai wannan halin ba sai zo ya kallo ne ce mai ɓarawo. Ta wannan irin al'umma ce, ɓarawo yana kiran wani da ɓarawo. To wannan shine abin da ya ja mana talauci, shi ya ja mana talauci ba, amma ba yawa ba. Na faɗa, na ƙara faɗa, duk mutumin da Allah ya halitta, Allah ya mai tattalin arzikinsa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allah yarzuquha wa iyyakum. Allah ne yake azurta kowa. Shi sa tun kana ciki da wata 4 za ka yi kwana 40 mani, ka canja ka zama gudan jini kwana 40, ka canja ka zama gudan tsoka kwana 40, ba kwana 120 ba, sai a aiko mala'ika ya hura maka rai, ya rubuta ma arzikinka, ya rubuta ma ajalinka, ya rubuta ma aikinka, ya rubuta ma sa'idi ko shaƙi. Arzikin gaba ɗaya an gama rubuta ma shi. Kuma Annabi Salma ya ce babu wata rai da za ta mutu ba sai ta gama cinye arzikin da Allah ya ajiye mata. Kuma sau ne za ga uba ya haifi ɗa, ya kasa ma ciyar da yaron sai da ƙyar, yaron ya taso ya zama hamshakin mai kuɗi, ya gina uban gida, ya sai mai mota, kai shi Maka. To da aka da in boko su ruɗe ku, inda tashin hankali yake har da malamai. Wai malami ka je na cewa wai ka haifi 'ya'yan da za ka iya riƙewa, to nawa ne? Kowa ya ɗaga hannu ya faɗi 'ya'yan da zai iya riƙewa. Allah ne ya sani. Kuma duk ɗan da za ka haifa, Allah ya ajiye arzikinsa. Shi sa al-Imamu Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, daidai can a cikin Suratu Al-An'am, da ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin, sai ce nahnu narzuqukum wa iyyakum. A cikin Suratul Isra sai ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Malamai suka ce me yasa a can aka ce nahnu narzuqukum Wa iyyahum. Amma Isra'i sai aka ce nahnu narzuquhum, kaga an gabatar da su, wa iyyakum. Sai aka ce can mutum yana cikin talaucin ne, wala taqtulu auladakum min imlaqin, kada ku kashe ƴaƴanku saboda talaucin da kuke ciki. To ku din da kuke cikin talaucin ma sai da Allah ya baku garanti ya ce nahnu narzuqukum, mu ne za mu azarta ku. Tunda in ka gamsu Allah ne zai azarta ka, to ɗanka wa zai azarta shi? Sannan ka waɗanda gaba aka ce wa iyyakum. Amma cikin suratul Isra da aka ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, kai uban baka cikin talaucin, kana da wadata, amma sai kake ganin in ka tara ƴaƴa talauci zai same ka, kana jin tsoro. Sai Allah ya ce kwantar da hankalinka, ƴaƴan da zaka haifa mu za mu azurta su, kaga baka da damuwa, sannan kuma kai ma mu ne muke azurta ku. Na yi wannan bayanin kawai wani sai ya zagi, to haka ai ka zama mahaukaci. Ni na ja aya, na ja hadisi, kai kuma ka yi zagi, ka tabbatar kai mahaukaci ne. Kuma wannan rashin yaƙini ne da Allah. Ka kalli rayuwarka kafin aure da bayan kayi aure, wanne ka fi samun wadata? In ka tara mutum 10, mutum takwas sai ka same sun samu wadata ne bayan sun yi aure. Saboda sai na Abubakar yana cewa a ku yi aure sai Allah ya cika muku alƙawarinsa, shine in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. Amma mutum bai karatun Qur'ani ba, bai karatun hadisi ba, bai karanta sira ba, shi tun da ya taso abin da ya koya masa wato ABCD EFG shi ake koya masa. Ba wani karatu da yake alakanta shi da Ubangiji kai tsaye. Kaga ba zai yiwu ba da wanda tun yana ɗan rarrafe ake koya mai alu an baki wauzal, ya taso ya yi karatu na addini sannan ya karatu na boko. Wannan cire yaƙini ne da tawakkali ga Allah. Wallahi in dai ka nemi arziki Allah zai baka. Fabtagu inda Allahi rizq, ku nemi arziki a gurin Allah, Allah zai baku. Kuma da zaka duba za ga waɗanda suka fi ƙarancin mata da ƙarancin 'ya'ya sun fi maula akan masu yawan mata da masu yawan 'ya'ya. Sai ga mutum matarsa ɗaya, 'ya'yansa biyu, amma ya zo gurin ka matanka huɗu, 'ya'yanka 20, ya zo gurin ka maula, ko ba a yi? To amma 'yan boko sai zo su suka sace dukiyar. Wallahi ba abin da ya jefa mu cikin wannan halin da muke ciki sai azzaluman shugabanni da barayin 'yan boko, su ne suka jefa ƙasar nan a halin da take ciki. Kuma abin da ke baka tsoro wajen mu fita daga wannan halin shine za a ga mutum kasurgumin ɓarawo ne, amma sai ka samu waɗansu suna ba shi kariya. Ɓarawo ne ba, shi ma ya san ɓarawo ne, ya san duk arzikin da ya samu na jiharsa ne ko na ƙasarsa ne, amma ya tara waɗansu 'yan iska kawai suna ba shi kariya. Shi sa za ga shugabanni da za a sa na wanda suke yaƙar corruption, za ga karen farautar wasu ne. Za su binciki wanda suke so ne su ƙyale wanda suke so. Shi wancan da ya ɗiba ya sha, amma wannan bai sha ba. To kaga ba za a taɓa yin nasara a ciki ba. To wannan shine jefa mu talauci. Amma kamar yadda nake faɗa, saboda haƙurinmu sai mai haƙuri mu ƙyale shugabanninmu. Shi ba talaucin Najeriya iya talakawa ne kawai, amma duk wani shugaba, ko da ciyaman ne na local government, wallahi ba wannan talaucin a tare da shi. Kuma da dukiyoyinmu suke ta'ammuli, dukiyoyinmu ne. Su talaucin ba zai ratsa su ba, amma mu kullum a talauci muke. Kullum ka ga magidancin da yake da 'ya'ya biyar, ka ga ya je ya auno shinkafa gwangwani uku don ba zai iya siyan biyar ba. Yanzu masu gida ne fa suke ba da wasiya, ba wai sai an ƙoshi ba, kawai a ci. Haka ba ake yanzu. Kuma shugabannin suna nan saboda sun san ba abin da za mu iya yi, ba abin da za mu iya yi. To da ka su kafirai so suke ku rago, ku ɗan sassauta, su ma sassauto. So suke ku zama kafirai, su ma zama kafirai. Shine Allah ce da Annabi sallama waddu law tudhinu fayudhinun. So suke ya makin Allah ka ɗan sassauto, mu ma sai su dan sassauto. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala tuti kullu hallafin mahin, kada kai da'a ga dukkan wani mai yawan rantsuwa, almahin, wanda yake wulakantacce. Wasu malamai suka fassara kalmar mahin da kadib, maƙaryaci.
Wasu suka fassara shi da huwa da'iful qalbi, shine mutumin da yake da raunin zuciya. Wasu kuma suka ce kullu hallafin ma'anarsa shine mutumin da yake da mai girman kai, ya rantse akan ya san ƙarya yake don ya tabbatar da girman kansa ya bi ƙarya. Sannan mahin, wanda yake da'if, mai raunin tunani, mai raunin jiki, mai raunin hankali. Allah ta'ala ya tsare. Sai Allah ta'ala ya ce.
هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Nam, Allah ya ci gaba da siffanta masa mana shi da cewa hammazin masha'in binamim. Hammazin, mai zunɗan mutane, ma'ana mai gibar mutane, mai yi da su. Masha'in hammazin, mai yawan yi da mutane, mai yawan zunɗan mutane. Masha'in binamim, mai yawan yawo da annamimanci a cikin al'umma. Manna'in lil khair, mai yawan yana hana alkhairi. Mu'tadin, wanda yake dan ta'adda, mai yin ta'addanci. Athim, mai yin zunubi. Utullim, shine mai kakkausar zuciya. Ba'da zalika, bayan wannan kuma, zanim, ya kasance ɗa ne da bai da asali, ɗa ne da bai da asali. Amma Allah ya ce yana yin wannan ne an kana da malin wa banin, dan ya kasance Allah ya bashi wato dukiya, ya kasance ma'abuci dukiya da kuma 'ya'ya. Idza tutla alaihi ayatuna, idan aka karanta masa ayoyinmu, maimakon ya imani, kala, sai ya ce asatirul awwalin, wannan tatsuniyoyi ne na mutanen farko. To da mun kalli wannan ayar, wasu daga cikin malaman tafsiri sun faɗi sunayen wasu daga cikin kafirai wanda suke ganin cewa wannan ayar da su take magana. Muna gane ha? Ma'ana sifar tana hawa kan ɗaya daga cikin waɗannan kafirai, irin su Aswad, irin su Abdu Yaguth, irin su Khalaf ibn Umayya da makamantansu. Kowane malamin tafsiri ce wannan, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan. Muna gane ha? Amma dai abin da aya take cewa shine hammazin, shi wannan mutum zagan shi mai yawan zunɗan mutane. In Ƙur'ani ya faɗi sifa ya kushe ta, to ka guje ta. In ya faɗi sifa ya yabe ta, to yi riko da ita. To Allah ya ce hammazin, mai yawan zunɗan mutane, ma'ana mai yawan yi da mutane. Yi da mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani akan yi da mutane, kuma ya nasanta me ake kira da yi da mutum. Ya nasanta me ake kira da yi da mutum. Idan mun kalli hadisin Abu Huraira, yake cewa kila ya Rasulallahi malgiba. Abu Huraira ce ya ma'aikin Allah, wai menene yi da mutane? Allah ya ce wala yaktab ba'dukum ba'da. To menene yi da mutane? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dhikruka akhaka bima yakrah, ka ambaci dan uwanka da abin da yake ki. Kila, sai aka ce afara'aita in kana min akhi ma aqul? To ya ma'aikin Allah, ba ni labari in abin da na faɗa game da ɗan uwan nawa to yana tare da shi mana. Baya nan ne gulmasa cewa yana zina, to kuma yana yi. Baya nan na siffanta shi nace gajere, kuma gajeren ne. Baya nan na yi da shi nace masa mummuna, ko mummunan ne. To kaga ai wannan ya faɗa abin da ke tare da mutumin. Manzala sai salama sai yake cewa in kana fihi ma taqulu faqad taftahu. In abin da ka faɗa eh yana tare da wannan mutumin, shine kayi da shi.
Amma wa in lam yakun fihi ma taqul, amma in abin da ka faɗa kuma babu a tare da shi, faqad bahattahu, ka masa kire. Faqad ihtamala buhtanan. To kaga sun kirkiri wannan kire ne, shi kuma ya fi da mutum. Ka kirkira mutum abu ka ce kaza, to ya fi da mutum. Muna gane? Idan mun kalli hadisin Aisha, Aisha ce qultu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam hasbuka min Safiya kaza wa kaza. Ai ya ishe ka game da Safiya, ai ita kaza ce, ita kaza ce. Ma'ana tana nufin ai gajeriya ce. Me zaka ci da gajeriya? Take faɗa a bayan idanta. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallama yake cewa hakika kin faɗi wata kalma da za a cakuɗa wannan kalmar da ruwan kogi da ta rinjaye shi, ma'ana da ta ɓata shi. Ma'ana munin kalmar yi da mutum za ta iya lalata ruwan kogi. Ta ce sai na wa hakaitu lahu insanin faƙala, sai na hakaitu mai labarin wani ɗan adam kuma sai ya ce ma uhibbu an anni hakaitu insanan wa anna li kaza kaza. Manzala ya hana a hakaitu masa labarin wani, ya ce shi da hakaitu mai labarin wani gwanda kaza da kaza, sallallahu alaihi wasallam. Shi sa malamai suka ce wal ghibatu muharramatun bil ijma', yi da mutane haramun ne, wannan ijma'i ne na al'umma, ijma'i ne na malaman musulunci, haramun ne yi da mutane. Da haka babu abin da za a cire daga cikin haramcin nan sai abin da maslaha ta kawo. Misali, ilimin ajjarhu wa ta'dil, ilimin ajjarhu wa ta'dil fanni ne mai zaman kansa a cikin ilmul hadith. Wannan rawin sika ne, wannan ba sika ba ne, dalilin sa da ya zama kaza kaza ne, dalilin sa da ya zama kaza kaza ne, ai baya nan kayi da shi. To amma a nan babu laifi saboda ana so a tsarkake sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba kowa ba ne ya kamata ya ruwaito ta. Kamar nasiha, kai wani nasiha, kaga wani ka daina mu'amala da wani saboda kaza kaza kaza, wannan babu laifi a cikin wannan. Shi sa wata rana Annabi sallama wani ya mai sallama, mutum ne wanda yake waɗansu halaye mara kyau. Kafin shigo manzo Allah ce bi isa akul ashiya, amma da ya zo Annabi sallama sai mai maganganu har ya tafi. To nan ma an ce idan mutum yana da wani hali da ya kamata ka hajjara, babu laifi a kai. Kamar mutum ya zo neman aure, to halinsa za ka faɗa. In mun kalli hadisin Fatimatu bintu Qais, kaga ai Muawiya ya zo yana santa, haka Abu Jahm ma ya zo yana santa. Ta nemi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallama ya ce amma Muawiyatu fasu'ulukun, amma Muawiya talaka ne, bai da sana'a, bai da kuɗi, la mala lahu, ba kuɗi a tare da shi. In kika auri wanda bai da kuɗi za ki sha yunwa. Kina kallon ma in mata sa'annin ki ana musu anko, ke ba za a yi miki ba. Kina ganin waya mai ɗan kyau a hannun matan wane da wane, ke ba za a siya miki ba. Da haka in za ki auri talaka ki san akwai wannan. Fasu ulukun la malala. Amma wa amma Abu Jaham, amma shi Abu Jaham fala yada'u asahu an atiqi, baya ajiye sandarsa daga kan kafadarsa. Sai aka yi fassara guda biyu. Wasu suka ce dukan mata yake. To wannan babu laifi, mutum yana dukan matansa, an zo neman aure ce a mutumin kirki ne, yana ciyar da gida, amma gaskiya fa yana mata duka. In ba babu laifi ka faɗi ma irin dukan da yake dan su sani da sanin su. Kila ka gan shi ya haɗa mata kutubo, sai to kaga yana damba fa naushin ta yake kamar ɗan wrestling. Wasu kuma suka fassara a'a, yana da yawan tafiya. Kaga in yarinya tana da yawan buƙata, to mijinta matafi ne, ta san wanda za ta aura. Babu laifi kamar bayanin abin da ka sani, amma kar ka yadda ka faɗa abu da zato, kar ka yadda ka faɗa abu kawai don ba ka san shi. Gaskiya za ka faɗa. Muna gane ha?
Amma da gaskiya yi da mutane haramun ne. Shi sa addinin musulunci ya nuna, ya koya mana cewa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a gare ku. Kar ka je ka zubar da mutuncin dan uwanka, kai gulma da shi, ka bata shi, ba daidai ba ne. A kawai ka je ka rinka faɗin laifin mutum, wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu ya ce man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya satara musulmi ya rufa mai asiri, shi ma Allah zai rufa mai asiri a duniya da lahira. Shi sa an ga mutum yana laifi, kai abu uku. Abu na farko, kamar addu'a Allah ya raba shi. Muna gane ha? Na farko dai ka rufa mai asiri, ka mai nasiha, ka mai addu'a. Amma kar ka je kana yaɗa shi, sai ya zo ya tuba ya daina zunubin, amma mutane suna kallon shi da wannan zunubin, kuma kai ne sila. Kuma yanzu za a tambaye ka ce kai ne kai laifi, za ka so a yaɗa? To me yasa kake son ka yaɗa na wani? Me yasa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Gaba ɗayan musulmi ga musulmi ɗan uwansa haramun ne. Ba za ka zubar da jininsa ba, ba za ka ci dukiyarsa ba dalili ba, ba za ka je ka zubar masa da mutunci ba. Amma mu yanzu har so ake a ji laifin wani, musamman 'yan siyasa. A ji laifin wani ɗan siyasa a tafi gidan rediyo, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan haramun ne, haramun ne. To me kake? Ba kana nufin ka zama mai da mutunci ba? Yanzu har 'yan siyasa ma sun sa dan ɗan siyasa ya zo ya ce ka aikata kaza, kawai an san ƙarya yake. Adawa ce kawai ta siyasa. Kuma irin wannan adawa ta siyasa ba fa inda zaka je ka same ta sai Kano. A Kano ake yin ta kawai. A Kano ne siyasa ta sa duk wani mai mutunci bai da mutunci. Za a zagi mai kuɗi duk kuɗinsa duk shekarunsa. Za a zagi malami duk iliminsa duk shekarunsa. Za a zagi dattijai, za a zagi masu matsakaitan shekaru, za a zagi kowa. An banda Kano ba inda za ka je. Misali kawai don kana APC, wannan yana APGA, ka kalle shi a matsayin maƙiyi. A hanya ce kawai ta neman abinci, hanya ce ta neman abinci. Duk jam'iyyar na akwai arna, akwai musulmi. Kuma duk wanda ya samu dama ya ɗare kan kujera, sai iya wanda Allah ya yi wa rahama. Kowa dumbuzar dukiyar al'umma yake yi, zai ɗiba, ko da haƙƙi ko ba haƙƙi sai ya ɗiba. To amma sai a mai da ita gaba. Shi sa a Kano siyasa ta shiga cikin komai, komai da ka sani. To kaga wannan siyasa ta halakar da mu. Lokacin da za a yanke shari'ar Kano ta ƙarshe, lokacin na je Lagos, daga Lagos zan tafi Kwatano. A ranar kuma ake yanke shari'ar gwamnan Lagos. Amma ko mutum ɗaya ban ga ya taho celebration ba, ko mutum ɗaya ban ga ya fito bakin ciki ba. Normal business ɗin su suke of the day, ba komai. Amma nan ne sai kaga ana zage-zage. Yanzu misali 'yan Kano, da za a ce da Kano da Jigawa ina ne ƙauye? 'Yan Kano ta za su Jigawa ce ƙauye. Amma 'yan Jigawa sun fi 'yan Kano wayewa. Lokacin da aka yi rantsuwa, ni na je Jigawa. 'Yan rantsuwa sun taso daga wajen rantsuwar gwamna, sabon gwamna, ga ofis ɗin PDP, ga na APC, ga na NNPP a waje ɗaya. Amma ko tsakuwa ba wanda ya ɗauka ya jefi fastar wani. Saboda kowa ya yarda, kowa ra'ayinsa ne, kowa ya san 'yancinsa ne na constitution, kai jam'iyyar da kaga dama. Amma mu nan wannan hadisin baya aiki. A Kano za a iya zubar da jininka saboda siyasa, za a iya lalata dukiyarka saboda siyasa, za a iya zubar da mutuncinka saboda siyasa. Saboda shi ɗan Kano an samu wasu azzaluman 'yan siyasa sun koya masa cewa duk wanda baya ra'ayinka to ga maƙiyinka ne. Haka aka ɗauka. Kuma ba wacce aka saukar a cikin Suratul Baqara ko Suratul Ali Imran, ba ta zo cikin Bukhari ko Muslim. Duk hanya ce kawai da za a hau a saci kuɗin al'umma fa kawai. In ka so aka za ka siffanta ta. Ita jam'iyyar siyasa wata gada ce mai kyau da ake hawa A ƙarasa inda za a zalunci al'umma. Shi sa duk wanda ya zo nan aka hana shi takara, to can zai koma, saboda tunda nan an hana ni in ƙarasa inda zan zalunci al'umma, to bari in dawo nan, ƙila nan za a bani dama in je in zalunci al'umma. To amma daɗin abin, inna rabbaka labil mirsad, ubangijin kai na madakata. Duk wanda ya mai kyau zai ga da kyau a ranar alkiyama. Duk wanda ya mara kyau, ba a ba wa Allah cin hanci. Allah Tabaraka wa ta'ala in kaga ya ƙyale ka, abokai biyu kai: imani da aiki na gari. Innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Wannan shine kadai. To shi sai ya ce hammazin, mai zindan mutane, ma'ana mai yi da mutane. Masha'in binamim, can mai yawan zindan mutane, nan mai yawan yawo da annamimanci. Menene annamimanci? Shine ka ɗauki zancen wani da zai ɓata wani ka kai masa. Misali, yanzu in samu aramma, in ce, "Aramma, ai kana tashi da gurin na wallahi Al'amin zagi ka kawai ringa yi." To wannan annamimanci ne. Ko da gaske ya zage shi, in Al'amin nasiha, in yi shiru. Amma in ɗauko wannan maganar in kawo aramma, to wannan annamimanci ne. Shi kuma ka'idar annamimanci, duk wanda ya kama annamimanci zai ɗauki naka kuma ya kai. To wannan ɗabi'ar addinin Musulunci baya sansa. Shi isa ya inganta cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas. Wata rana manzo Allah sallama ya wuce waɗansu kaburbura guda biyu, sai ya ce waɗannan kaburburan ana yi musu azaba, amma abin da ake musu azaba a kansa ba wani babban laifi ba ne a gurin mutane, amma a gurin Allah babba ne. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. A gurin mutane ba wani laifi ba ne. Ka san ko yanzu a rayuwar mu akwai abubuwan da mugayen laifuka ne, amma mu a wurin ba laifi ba ne. Ɗauki abu ɗaya kawai a zauna a ringa yi da wani, wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Allah ya kamanta shi da ka ɗauki naman ɗan uwanka ka ci. A yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Malamai suka ce kamar yadda kake kyamar ka ci naman ɗan uwanka musulmi ɗanye, to haka ake so kuma ka kyamaci yi da shi, saboda munin yi da mutum. To waɗannan mutane da ake wa azaba, manzala sassa ma yake cewa ɗaya daga cikinsu in zai fitsari baya sitarta, duk inda ya kwata, duk inda ya ga wani titi sai ya yage al'aura kawai kama fitsari. To wannan yana jawo azabar kabari. Ɗayan kuma yana yawo da annamimanci, ya ɗauki maganar wannan ya kai wannan, ya ɗauko ta wannan ya kai wannan. Shi isa makalli hadisin Hammam ibn al-Harith, a cikinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulul jannata qattatun. Wata riwayar la yadkhulul jannata namamun. Duk annamimi mai ɗaukan magana daga nan ya kai nan, ya ɗauko daga nan ya kai nan, to ba zai shiga aljanna ba. Allah ta'ala ya raba mu da annamimanci. Sai ce manna'in lil khair, mai yawan hana alkhairi. Duk inda za yi alkhairi yanzu ya hana. Shi maƙiyin alkhairi ne kawai. Shi sa iya daga cikin siffar mutanen ƙwarai, duk inda mutum zai yi alkhairi za su ingiza shi ya je ya yi, amma duk inda mutum zai sharri za su hana shi. Muna gane? Mu'tadin, sannan mai ƙetare iyaka, mai ta'addanci. Shi duk abin da zai sai ya ƙetare iyaka. Sannan athim, mai yawan aikata zunubi. Duk wannan sifar ce. To duk wannan sifar su ake ka nisance ta. Muna gane? Manna'il lil khairi, mu'tadin, athim, utullim, mai kakkausar zuciya. Ma'ana zuciyarsa kakkausa ce, kana yin mu'amala da za gane wannan yana da kaushin zuciya. Bayan wannan, wato za ka wajen mu'amala da shi ga kaushi. Bayan wannan kuma ba da zalika zanim. Shi sa malaman tafsiri suka ce a'a, utullim ma'a zalika zanim shine ma'anar ba'da zalik. Ma'ana yana da kaushin zuciya da kaushin mu'amala. Shi sa manzon Allah bai da wannan. Walau kunta faddan galidal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka kasance mai kaushin zuciya, mai kaushin mu'amala, da duk mutane sun watse da kai. Sai Allah ce fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. To dan haka ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ala unabbi'ukum bi ahli aljanna, ko bana ba ku labarin su ayan aljanna ba? Kullu da'ifin mutada'if law aqsama ala Allahi la abarra. Manzo Allah ce dukkan wani mutum mai rauni da mutane suke mu'amalantarsa da rauni a guri, ba za a girmama shi ba, ba za a kula da shi ba saboda bai zo da shiga mai kyau ba. Dama kuma talakan ne, amma matsayinsa a gurin Allah ya kai in ya rantse cewa Allah zai ruwa nan da ƙarfe 9, Allah sai ya yi ruwa. Law aqsama ala Allah la barra. Sai kuma ya ce ala unabbi'ukum bi ahli nari, bana ba ku labarin yan wuta ba? Sai ce kullu utullin jawazin mustakbir. Kullu utullin, duk wani mutum da yake da kaushin zuciya, jawazin, mai kaushin mu'amala, mustakbir, mai girman kai. To lallai duk wanda ya zama irin wannan, to dan wuta ne. Me ake so ana mana nan gurin shine mu zama muna da mu'amala mai kyau, muna da tattausar zuciya cikin mu'amala da mutane. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Muna gane ha? Waɗansu ma suna fassara wannan jawaz wanda yake da yawanci da yawan sha, shi ba ruwansa da al'umma. Muna gane ha? Shi zanim, wasu suka ce a zanim ba wai ana nufin ɗan zina ba, duk da a cikin malamin tafsiri wasu sun ce ɗan zina ake nufi, amma abin da ake nufi da zanim shine mutumin da zai zo ya ce yana cikin mutane bayan baya cikinsu. Misali ce shi ba ƙuraishi ne bayan ba ƙuraishi ba ne. Muna gane ha? Ya ce aini ina daga cikin dangin su Alhaji Amin ɗan tata ne, kuma ƙarya yake. Zanim wanda bai da asali a cikin dangin da yake ikirarin cewa nasa ne. Ka san duk mai irin wannan halin daga nemo masu kuɗi sai masu mulki, ai su wane ne dangin mu. To kuma waye dangin ka, mai amfani sa? Bai da wani amfani. Mahaifinka dai shine mahaifinka, kuma ka yadda da shi a matsayin shine mahaifinka. Muna gane? Da haka sau da yawa abin da yake damun mu shine a wato ɗage na matsayi shine ke damun. Wanda daga cikin malaman tafsiri suka ce zanim ɗin nan wani mutum ake nufi mu'ayyan, saboda hadisin da ke cikin Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas, bayan an karanta utullin ba'da zalika zanim, sai wani mutum qala rajulun min Quraish, sai wani mutum a cikin mutanen Quraish sai ya ce lahu zammatun misla zammati shati. Zamma shine a ce ka san ga wata dabba an yanke mata kunne, dan sauran jiki yana reto, alama ce ko? To sai tuno wani mutum da yake da irin wannan alamar, amma shi kila halittarsa ce a haka, kunnen nasa an yanka shi kamar yadda ake yanka na dabbobi. To da aka ce ba da zalika zanin, sai aka ce wani mutum ne mu'ayyani mai wannan siffar, yana da wannan zamma din, shine sai zanma, shine sai aka siffanta shi da zanim. Amma dai zanim yana ɗaukan mutumin da zai zo ya ce shi ɗan dangi kaza ne, ba ɗan jama'a kaza ba ne. Yana ɗaukan ɗan zina kamar yadda waɗansu kaɗan daga cikin malaman tafsiri suka faɗa, sannan kuma zai iya ɗaukan shi wancan mutumin da ake nufi. Ma'ana dai sifa ce mara kyau da ya kamata ɗan adam ya nisance ta. Kila akwai ƙarin bayani idan Allah kai mu sati mai zuwa. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wani ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.